Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce wannan karan ya Kamal ya ɗauki lokaci bai zo ba saboda aiki da ya riƙe shi, sai da ya kwashe wata 5 ga tafiye-tafiye da suke yawan yi. Yau dai ta tada bori, wallahi tana son ganin shi. Dariya ya sa mata, "Madam, ki ce da kina buƙatar sabis ke ma. Kar ki damu, na fi ki matsuwa, aikin na ya fi ƙarfi na, amma insha Allah zai shigo a cikin satin nan." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tun da ya faɗa mata zai shigo, ta fara shirye-shiryen tarbar mijinta. Gyaran jikinta take yi ciki da waje, har ma da gidanta. Yaranta dama ba ruwanta da su, sai idan za su sha nono ko za ta yi musu wanka, domin duk saurinta ita ke shirya yaranta kullum kafin ta wuce school. Yau Juma'a, da wuri ta taso lecture, tana hanya tana faman surutu ita kaɗai. Ya ce cikin satin nan, gashi har satin ya ƙare bai shigo ba. Wallahi ba don su Momi ba, wallahi ba don su Inna ba, bin shi zan yi. Haba, gaskiya na gaji. Tana yin hon, mai gadi ya buɗe mata. Ta ga sojoji tsaye a harabar gidan, ta saki baki. To, su kuma me ya kawo su? Me suka zo yi bayan mai gidan baya gari? Tana yin fakin, ɗaya daga cikinsu ya saurin buɗe mata mota ta fito, rungume da jakarta a hannu. Suka fara gaishe ta kamar wata soja. Ita abin ma wani iri yake yi mata. Ta amsa su da thank you kawai, ta wuce cikin gidan. Cike da mamakin me suka yi mata a gida ta shiga cikin falon. Turus kawai ta yi domin ganin shi zube shi da yaran shi, yana ta musu wasa suna dariya kamar sun saba da shi. Shigowar ta ya janyo hankalin shi zuwa gare ta, ya zuba mata idanu tun daga ƙasa har zuwa sama. Tana sanye cikin wani yellow voile lace da touches ɗin blue, ta sanya hijabi blue amma bai kai ƙasa ba. Ta yi mugun kyau, gashi sai sheƙi take yi saboda hutu da ke ratsa jikinta. Ya matse fuska domin ya ji kishi sosai. Yanzu a haka take zuwa school, maza suna kalle mai mata. Ta ƙaraso domin canjawar fuskar shi da kuma mamakin irin shammatar da ya mata zuwa babu alert. "Sannu da zuwa, abban yara, gaskiya ka mamaye ni." Ya ce, "Yauwa madam, amma me yasa ba kya sa niƙab? Kalli yadda kika yi kyau, kuma a haka kike shiga cikin maza?" "Yi haƙuri ruhina, yau ne kawai na saka ƙaramin hijabi, amma gaskiya ba na sa niƙabi saboda na san ni matar aure ce, ina ƙoƙarin kiyayewa." Ya ce, "Okay, thank you dear." Ta tsuguna ta sunkuci Abulkair da ke ta miƙo mata hannu domin shi ya fi kwakwatar ta sosai. Domin shi ya fi kwakwarta sosai. Ta nufi cikin ɗakinta da shi tana mai wasa. A kan gadonsu da ke ɗakin ta sa shi, ta fara tuɓewa domin ta watsa ruwa. A gurguje take yin komai domin ta zo ta nema wa oga abin da zai ci. Tana shiga ya shigo cikin ɗakin, su ma ya ajiye su, sannan ya tuɓe ya nufi cikin bathroom ɗin. Cikin sanda ya tura ƙofar, ta murza sabulu a fuskarta, kawai ta ji an rungume ta ta baya. Gaba ɗayansu sai da suka ji jikar jikinsu ta tashi. Ajiyar zuciya suka sauke a lokaci ɗaya, ya juyo da ita. "Madam, wankan ba gayyata?" Ya buɗe shawar, ruwa ya fara zubowa a kansu. "Ruhi, so nake in yi sauri in haɗa maka abinci." "No, kar ki damu. Ko zan nemi abinci sai zuwa anjima. Na biya ta gidan innata ta cika min ciki na tab." Ta ce, "Ok, to bari in yi sauri in shirya mana yamma. Bari in sauri in shirya ma na yamma." Ya kuma riƙe ta tamo ya fara bin jikinta da kallo tun daga kan fuskarta har zuwa wuyanta. Yana bin ko'ina da hannun shi yana taɓawa tare da jero ajiyar zuciya. "Na yi missing ɗinki, my wife." Ya fara bin fuskarta da kisses. "Ruhi," ta kira shi cikin wani irin salo. "Ina jinki." Yana ci gaba da romancing ɗin jikinta. "Don't you miss me?" "Na yi, amma fa muna bathroom ne ai." Bai ko saurare ta ba, ruwan na zuba yana ƙara yamutsa hannuwan shi duka biyu. Tsayuwar ce ta fara gagarar su.
A hanzarce ya sunkuce ta zuwa cikin ɗakin, sai a lokacin ya tuna da yaran shi da ke ta faman wasan su, suna wulla 'yan ƙafafuwansu sama. Wasannin su suke aikatawa Wasanni kawai suke aika wa juna masu zafi. Kukan yaran ne ya dawo da su daga duniyar romance ɗin da suka tafi. Shi ya fara zabura cikin mayen sha'awar da ke fusgar shi ya nufi yaran. Sai da ya kwaso su duka ta ba su mama, yana kallon su, idanuwan shi duk sun yi jajir tsabar jarabar da ke cin shi. "Wai ba sa baccin rana ne yaran nan?" Ta yi dariya. "Ba sa yi sai dare." Cike da tsokana ya kalle su. "Come on, my angels, yau ku yi bacci ku bar Daddy ya ɗan huta da Mommy, kun ji?" Dariya kawai take yi mai, ta ce to ai lokacin sallar Juma'a ta yi. Zabura ya da saurin shi. Subhanallahi. A gurguje ya koma ya watsa ruwa domin tsarkake jikin shi. Ya shirya cikin farin yadi mai ɗan shara-shara, da ka gan shi ka san ya ja kuɗi. Ya fito kamar wani sabon ango. Ita da kanta ta miƙe ta feffeshe mai turaruka kala-kala, sannan ta ɗauko mai sallaya, ita ma ta feshe ta da turare, ta miƙa mai, sannan ta manna mai kiss a gefen kumatun shi. Ta ce, "A dawo lafiya ruhina. Allah ya sa my wife." Ya fita sai masallaci. Kafin ya dawo ta gama shirya mai lafiyayyen dishes. Ta ɗauki kwalliya cikin wata doguwar rigar shadda ɗinkin Senegalese. Shaddar blue ce, gashi ta naɗa ɗaurin ta gwanin burgewa. Yaranta ma ta kuma shirya su. 'Yan matanta ta sanya musu ribbons gwanin sha'awa. Ga gidanta ya fito fes, sai ƙamshi ke fita ta ko'ina. Tun daga ƙofar shigowa, ƙamshi ya fara yi mai welcome. Cike da nishaɗi ya shigo cikin gidan. Tana jin shigowar shi, ta zo da sauri ta karɓi daddumar tare da mai barka da zuwa. Kallonta kawai yake yana zabga murmushi domin ta yi mugun yi mai kyau. Ya amsa tare da runguma waist ɗinta. Ya ce, "Kin yi kyau sosai, my angel." Ta yi mai fari da idanuwanta. "Thank you, ruhi na." Ya nufi yaran shi da ke kwance a cikin kekunan koyon zama. Ya daga su da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana yi musu wasa. Ta ce, "Ruhi, ga fa abincin ka can a ɗakin ka na shirya ma." Ya ce, "Okay, kwashe yaran nan ki kai su wurin su inna, sai ki zo ki bani abincin." Haka kuwa ta yi, sai da ta miƙa su sannan ta zo ta same shi. Har ya tuɓe ya rage daga shi sai singlet da dogon wandon yadin. Ta zuba mai abincin tana zaune yana kallon ta ya fara ci. Sai dai ya yi nak sannan ya ce, "Madam, irin wannan gara sai ki sa in kasa komawa Lagos wurin aiki." Ta yi murmushinta mai burge shi da kuma tafiya da shi. "Madam, zo in biya wannan kwalliyar." Ganin zai siya har da mai kwalli. Madam, zo in biya wannan kwalliyar. Tunda suka shige ɗaki ba a kuma jin ɗuriyarsu ba sai da aka kira sallar la'asar. Ya fita masallaci, ita kuma ta yi nata, sannan ta zo ta kuma ba yaranta mama. Da daddare kuwa ɗaukan yaran ta ta kai gurin su inna. Da daddare kuwa ɗaukan yaran ta ta kai gurin su inna. Ita kuma ta tafi gurin mijinta. Wannan zuwan dai sun kwashi love ba sauƙi. Gida ma wannan karon ba su gan shi ba sosai. So morewarsu suke yi. Kwanan shi 3 da zuwa ya fita zuwa gida. Ya fita zuwa gida kenan wayarta ta yi ƙara. Ganin lambar shi ce ta yi mamaki. Lafiya? Yanzu fa ya fita. Ta yi saurin yin picking tana tunanin ƙila mantuwa ya yi. "Hello?" Jin muryar mace ya sa ta saurin kallon lambar domin gaskatawa. Ta ga lambar shi ɗin ce dai. Ta kuma karawa. Cike da makirci da kuma kissa irin ta cikakkun mata 'yan bariki ta ce, "I'm sorry, na kira ki by mistake. Ba ke zan kira ba. Ya ɗan shiga wanka ne, na ari wayar shi zan yi kira. Please, I'm so sorry." Abin ya yi mugun bata dariya, tana ganin tsabagen ƙarya da kuma makirci. Ta ce, "Please, who are you?" Ta ce, "I'm sorry, I'm Latifa. I'm Colonel Kamal fiance." Ta ce, "Oh, I'm sorry, he forgot to tell me." Ta ɗan kwantar da wayar gefe kaɗan ta ce, "Honey, baka faɗa min kana da wata karuwar ba bayan guda biyun da kake da su a nan?" Sannan ta mayar da wayar ta ce, "To cikakkiyar karuwa, wato kina so ki shiga tsakanina da mijina ko? Na gama sanin wace ce ki. Mijina ya faɗa min har wayar shi da kika sata a ofis. Dama na bari in ji ƙarshen kisisinar ki ne. Ƙaramar karuwa. Idan baki fita hanyar mijina ba, wallahi ƙaryar Babalawo kike yi. Mu nan mu ne sihiri. Idan baki sani ba, idan baki san tarihin Zaria ba, ki je ki bincika. Ƙaramar 'yar iska." Tuni ta kife wayarta domin ko da take iskancinta tana tsoron asiri, kuma ta san halin 'yan Zaria, asiri baya cin su, don ta yi ta kai Kamal ba a samu. Ba a yin sa'a, dole ta haƙura. Husna ranta ya yi mugun sosuwa, gaba ɗaya ranta ya ɓaci jin wata ƙatuwar banza da wayar mijinta. Ko da ta ce ta san sacewa ta yi, Faɗa ne cike da ƙarfin hali, ta san akwai makirci, amma da tun farko bai sake mata ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Lokacin da ya dawo, ya ga canji sosai, ta ɗauke kanta, ko kallon shi ba ta yi ba, sannu da zuwa, ko kallon shi ba ta yi ba, sannu da zuwa kawai ta yi masa. Kallonta kawai yake yi. "Husna," ya kira ta cikin sanyin murya. Ta jiyo ba tare da ta amsa ba, domin wani irin kishi ne ke cinta kamar mai jiran ƙiris ta fashe. Janyo ta kawai ya nufi cikin ɗakin shi da ita, ya kulle ƙofar tare da rungumo ta tsam a ƙirjin shi. "Waye ya taɓa min farin cikin zuciyata kuma uwar yarana?" Kuka kawai ta fashe masa da shi, gaba ɗaya ta ruɗa shi. Duk ya rikice saboda sam baya son ɓacin ranta. Cikin kuka ta ce, "Waye ka ba ma ɗayar wayar taka?" "Wace irin waya kuma?" Ta ɗauko mai wayarta. "Latifar ka ce ta kira ni." "Ya aka yi wayarka ta je hannunta?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Madam, ya kamata ki gane wani abu. Abin da ban yi ba lokacin da bani da iyali, ba zan taɓa yin shi a halin yanzu ba. Husna, ba zan taɓa barin tarbiyyar da iyayenmu suka yi min ta tafi a banza ba. Duk sojan da ke yin irin haka bai san darajar kanshi ba ne ba. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa yin abin da zai bata miki rai ba. Ina tunanin kin san komai akan Latifa. Kawai tana jin baƙin cikin rashin aurenta da ban yi ba ne ba. Ko a lokacin da na yarda da zancen aurenta, ban san me ya hau kaina ba. Amma na gode wa Allah da irin iyayena da suka hana ni auren mara tarbiyya da kuma rashin kamun kai." Ya ƙara rungume ta. "Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Ina alfahari da ke, Husna." Cikin lokaci kaɗan ta manta da komai ta rungumi mijinta, suka ci gaba da kwasar soyayyarsu har ya koma bakin aiki. A cikin shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru, har da samun canjin wurin aikin da Kamal ya yi daga Lagos zuwa Sokoto. Husna na ci gaba da karatunta yadda ya kamata. Ga 'yan ukunta har ta yaye su, yanzu sun koma gidansu, sai dai a kawo su weekend. Fatima ma tuni tana ɗakin nata sojan, Zainab kuwa tana faman tura cikin. Zainab kuwa tana faman tura wani cikin. Little Husna ta yi wayo ita ma sosai, sukan kawo ta Zaria akai-akai ta gaida kakanninta. Rayuwa ta gaji samu da kuma rashi, kamar yadda ake haihuwa haka ake mutuwa a kullum. Gwaggo an tafi, su Inna sun yi rashin uwar miji ta gari. Kamal ya gyara gidansu ya koma ginin zamani. Komai an tsara shi yadda zai burge ka sosai. Safwan ma yanzu yana aiki da civil servant. Shi ma ya tsantsara ginin shi, cikin wannan shekarar za a yi auren shi. Husna kullum hutu ƙaruwa yake yi, mijinta ya tsaya mata, komai take buƙata na jin daɗin rayuwa yana ajiye mata, har sai ta ba wani 'yan uwanta. Sai ta ba wani 'yan uwanta duk ta ba su jari suna juyawa. Iyayensu kuwa a kullum alfahari suke yi da su, suna sa albarka, wanda a kullum suna ganin ribar abin. A cikin wannan satin take shirin zuwa Sokoto domin a kai wa Oga ziyara. Ta gama shirya kanta ciki da waje, ita kanta ta san za ta rikita Oga. Yaranta ta shirya tare da 'yar madaidaiciyar yarinyar da ke taya ta hidimomin gida. Inna Abi ta kuma samo mata daga cikin yaran dangi. Abinka da manya, jirgi ya ce su bi zuwa Sokoto, kar yaran shi su wahala. Yaran suna maganar su ras, sun san babansu sosai saboda yawan zuwan da yake yi, kuma yana bidiyo call da su. Ya ce a ba su. Abulkairu kuwa kullum cikin ɗaukar hular baban shi yake ta soja, wai shi ma soja zai zama. Suna sauka yana jiransa a filin jirgi domin ya matsu ya ga iyalin shi. Yaran na hango shi da ɗan gudunsu suka fara ihun "Daddy", suka nufe shi, ya cafke su duka yana murna. "Welcome my children." Ya fara kissing ɗinsu kamar ya haɗiye su saboda su. Ya kalli uwar gidan shi ya ce, "Madam, welcome." Ta amsa cike da yanga da kuma jan hankalin mijinta. Shi da kanshi ya buɗe musu mota, sannan ya buɗe wa madam. Yaran sai tsalle suke yi a jikin shi, duk sun ci kurkuɗe mai jiki. Husna ta yi musu tsawa, "Ba za ku nutsu ba wai? Ku yi ta cika ma mutane kunne?" Wani irin kallo ya jefa mata. "Oh, abin da kike ma yarana kenan idan bana nan? Thank God an yi a gabana na gani. Ba zan yarda ba, very soon za ku dawo kusa da ni. Kina gama karatunki, dole ku dawo nan." Dukowa ya da kanshi, "Madam, ki shirya amsar sababbin triple yau domin da ƙarfi na nake zuwa. Kin sani ba na saka ƙwai ɗaya, wannan karon ma huɗu zan zuba." Ta yi saurin rufe mai baki tare da yi mai nuni da yarinyar da ke gaban motar tare da direba. Ya ce, "So what?
Na ma ji daɗin zuwa da ita da kika yi, domin za ta kula min da yarana da daddare, ni kuma in kula da mamansu. Dariya ta sa kawai domin ta san halin mijin nata.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.